Jama'a masu bibiyan mu a wannan channel namu na Abba Maina Maths Class, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu dai muna nan a differentiation using chain rule, wato function of a function kenan. So a nan ma dai mun duba function ne na function, saboda idan muka duba wannan cos ɗin function ne, shi ma wannan 5x plus 7 shi ma function ne, kaga za function of a function. So da haka chain rule za mu yi amfani da shi, kuma dama mun riga mun faɗa muna da hanyoyi biyu. Ko kai amfani da formula ko kuma ka bi shortcut method wanda za ka yi da direct differentiation kenan. To a ko duk duka misalan da muka yi a baya, duka hanyoyin guda biyu muke yi. To ko anan ma hanyoyin guda biyu za mu yi. Na farko bari mu ce solution. Muna da y equals to cos 5x plus 7. So a nan za mu ɗauki abin da yake bracket. Sai mu ce let, misali yau mun sha yin misali da u, yau bari mu gwada wata alphabet ɗin, let t equals to 5x plus 7, iya cikin kenan. Saboda haka yanzu a nan sai mu differentiating dt dx kenan. Dt dx equals to, idan kai differentiating ɗin 5x zai baka 5, saboda x ɗin nan bata da power. Muka ce duk in kana differentiating abu with respect to itself, in dai bata da power ta zama 1, 1 times 5 kuma haka 5 ne, wacce kuma bata da x daman ta zama 0. Saboda haka wannan shine dt dx ɗinmu. To daga nan yanzu in muka komo can sai ya zama y ɗinmu equals to cos gaba ɗaya abin da yake cikin bracket ɗin nan mun ce shine t. To ya zama cos t kenan. Daga nan mu differentiating dy dt. Dy dt equals to, idan ka differentiating ɗin cos, kowa ya san ana samun minus sin t kenan. To daga nan sai mu zuba formular mu. Mun san cewa dy over dx is equals to na farko dt dx, dt dx times dy dt. Dama derivative ɗinka na farko multiply by derivative ɗinka na biyu. So wannan shine zai bamu me? Dt dx ga ta nan 5 ce times dy dt, ga dy dt minus sin t, negative sin t. So wannan shi zai bamu minus sin t times 5, shi zai bada minus 5 sin t, wanda kuma shi wannan shi zai bamu minus 5 sin wannan t ɗin, in muka dubo ga ta can, ita ce 5x plus 7. So wannan shine derivative na wannan function da aka bamu, minus 5 sin 5x plus 7. Haka zalika muka ce za ka iya yin amfani da shortcut direct differentiation, tunda an baka cewa y equals to cos 5x plus 7. So za ka ce dy over dx equals to wannan cos, in kai differentiating ɗin cos zai zama minus sin, sannan na cikin bracket yana nan 5x plus 7, sannan za ka ce times, sai kai differentiating ɗin iya ciki. 5x plus 7 muka differentiating 5 zai bamu, saboda wannan ba ta da power ta zama 1 times 5 is 5, wacce kuma 0 ce. Saboda haka wannan zai zama minus sin times 5 zai zama minus 5 sin, sai abin da yake ciki 5x plus 7. So muka duba da wannan amsar da wannan amsar da waccar duk ɗaya ne. Saboda haka ko ka bi formula ko ka yi direct differentiation, duka ɗaya zai baka. Mun gode.